Bismillahirrahmanirrahim. Karuwa ce. Babi na 11. Hajara kamar ta kashe Lawali domin ba ta son sa. Mahaifin Lawali abokin mahaifinta ne, don haka cikin ƙanƙanin lokaci aka yi bikin. Ranar da aka kai Hajara ɗan madaidaicin gidanta, domin Lawali yana da sana'arsa, hana shi shiga ɗakinta ta yi ta rufe ƙofa sai a soro ya kwana. Auren Hajara na da wata 4 ta samu ciki. Kar ka ga bala'i gun Hajara, ita ba za ta haihu da talaka matsiyaci ba. Gara dai kala-kala, tana ta yi mishi jaraba. Ba wanda ba ta yi ba, ta sha yunƙurin zub da cikin amma Allah bai yi ba, sai da ta haife shi. Ranar suna yaro ya ci sunan Muhammad Sani, ana ce da shi Arman, wanda Hajiya Suwaiba ta naɗa masa, don ka san abinka da 'yan birni wayayyu. Hajiya Suwaiba shiru-shiru har shekara 5 ba ciki ba labarinsa. Yayin da ta danne zuciyar mijin da asiri, don haka ko damuwa ba ya yi, sai dai danginsa, su ma har suka yi suka haƙura. A shekara na 6 ne Allah ya ba ta ciki, kar ku ga tarairaya da kulawa a kan Alhaji Usman da yake ba ta. Ranar da Hajiya Suwaiba ta haihu, Alhaji Usman kamar zai cinye ta don ƙauna, da ita da abin da ta haifa. Ranar suna jaririya ta ci suna Zubaida. An yi shagali kuma an yi ɓarin kuɗi. Ranar Zubaida na da shekara 4 aka sa ta nursery, yayin da Fauziya, yarinyar da Hajara ta haifa bayan haihuwar Arman da shekara 4, ke da shekaru 6 a duniya. Shi kuma Arman na da shekaru 10. Lawali yana cikin tashin hankali da masifa, domin kuwa masifar yau daban ta gobe daban da Hajara ke masa. A haka har ya kamu da hawan jini da ciwon zuciya, kullum yana kwance gida ba lafiya. Ga ya ba wata kyakkyawar kulawa. Ana cikin haka ne Allah ya mai rasuwa, sai dai mu ce Allah ya ji ƙanshi. Hajara kam abin bai dame ta ba ko a jikinta, don daman kamar ƙaya ya zame mata. Yanzu kuwa ta yadda ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda. Bayan ta gama takaba ne ta shirya ziyara ta musamman za ta kai ma ƙawarta aminiyarta Hajiya Suwaiba a Kano. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba ganin irin daular da ƙawarta ke ciki. Rayuwa kenan. Yanzu Suwaiba ke ce cikin wannan daular? Fari Suwaiba ta yi, ke dai bari. Duniya kam na same ta. To samu kuma haka za mu ƙare da zani ɗaya kenan? A'a, ki kwantar da hankalinki tunda yanzu ba ki da aure akwai abin yi. Zabura Hajiya ta yi ta matso dab da ita, ayya mene ne faɗa min? Akwai wani abokin Alhaji sunan shi Alhaji Suleiman Gwani. Yana da mata ɗaya kuma bai taɓa haihuwa ba. Za ki je gidan a matsayin neman taimako su taimaka su ba ki aiki ko da share-share ne. Idan an yi sa'a sun ba ki, daga nan kuma sai mu san abin yi. Wani tsallen farin ciki Hajara ta yi ta runguma ƙawarta har da ɗan hawayenta. Na gode ƙawata, na gode, Allah ya bar min ke. A gidan Hajiya Suwaiba Hajara ta kwana, sakamakon mijin bai nan ya je Australia wani aiki. Washegari sassafe Suwaiba ta haɗa ta, ta mata kwatancen gidan Alhaji Suleiman Gwani. 'Ya'yanta kuwa ta ɗiba ka gansu kamar almajirai suka tafi. Daidai an wangale gate ɗin gidan Hajara ta koro su ta zo shiga. Dakatar da ita mai gadin ya yi ya hana ta shiga. Tuɓurewa Hajara ta yi ta ce sai ta shiga. Hayaniyarsu ne ya jawo hankalin Alhaji ya ce mai gadin ya bar ta. Tana isa gaban Alhaji ta fashe da kuka ta shiga ba shi labarin ƙarya da gaskiya. Alhaji don Allah ka taimake ni ko da aikin share-share ne ka ba ni. Sosai tausayinta ya kama shi, saboda shi mutum ne mai tausayi. Iso ya mata har cikin falon Hajiya Fatima ya nuna ma guri ta zauna, yaran suka zauna gefenta. Ciki ya shiga ya kira Hajiya Fatima. Suka fito tare. Tun da Hajiya Fatima suka haɗa ido da Hajara gabanta ya wani mummunan bugawa, haka nan ta ji bata mata ba. Har ƙasa Hajara ta sauka ta gaida Hajiya Fatima ta amsa a ɗan sake. Kamar yadda Hajara ta faɗa ma Alhaji haka shi ma ta shaida wa Hajiya Fatima. Ita ta ji tausayinta sosai, ko don marayun yaran da ke wurinta. To Hajiya shi ne na yanke shawarar za a ba ta aikin girki, in ya so sai a ba ta wancan ɗakin. Ya yi nuni da wani ɗaki da ke gefen sito. Ba laifi hakan ya yi, Allah ya sa alkhairi a zamanmu. Amin Hajara har da ɗan kukanta tana godiya. Fita Alhaji ya yi ya tafi ofis. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Suwaiba da Hajara kullum suna kan magani don su ga sun jawo hankalin Alhaji Suleiman. Wata rana Hajiya Fatima ta fita unguwa, Alhaji ya dawo da rana cin abinci. Kwalliya sosai Hajara ta yi ta buga ɗauri ta shafa turaren da boka ya ba ta, ta haɗa abinci ta kai ma Alhaji. Yana zaune a gadin kan wani lallausan rug ya yi matashin kai da wani haɗaɗɗen throw pillow. Tun daga nesa yake kallon ta ko ƙiftawa babu. Lokaci ɗaya wani tunani ya zo ransa. Da sallama ta shiga gurin ta ajiye tiren ta yi serving nashi.
Ta tashi ta tafi. Tun daga ranar Alhaji ya fara jin yana son aurenta. Su ma kuwa ba su tsaya ba suka ci gaba da aikinsu. Bayan wata ɗaya Alhaji Suleiman da kansa ya samu Hajara ya faɗa mata abin da ke ranshi. Shawara ta ce za ta yi ya ba ta lokaci. Aminiyarta ta kai ma maganar suka yi shawararsu ta koma. Wasa-wasa Hajara da Alhaji soyayya suke a ɓoye cikin gida. Maganar aure ya kankama, ya ba ta sadakinta ranar Juma'a aka ɗaura aure. Sai ranar auren Hajiya Fatima ta ji labarin. Ta yi kuka har ta gode ma Allah. Washegari da safe har ƙarfe 8 Hajiya Fatima ta ji shiru, ba alamar breakfast. Da kanta ta je ɗakin Hajara amma ba ta iske ta ba, sai yaranta da suke bacci. Fita ta yi ta je ta ɗaura break. Ƙarfe 10 daidai sai ga Alhaji da amarya sun jero suna nufo dining. Tsananin mamaki ya kama Hajiya Fatima. Wannan wane irin cin amana ne? Alhaji gabatar da Hajara ya yi wa Hajiya Fatima, ba ta iya cewa komai ba haka ba ta ci wani abin kirki ba ta tashi ta koma bedroom ɗinta. Tun daga lokacin komai na gidan ya canza. Hajara ita ce ta gaban goshi komai ita. Watan ta biyu ta samu ciki, kar ka ga farin ciki a gun Alhaji. Lokaci ɗaya Hajiya Fatima ta zama bora. Komai sai Hajiya Hajara, don wata ɗaya da aure suka tafi Makka ita da mijinta. Su Arman kuwa sun zama 'yan gida shi da Fauzi, sai abin da suka ga dama suke. Ranar da Hajara ta haihu kar ku ga murna gurin Alhaji Suleiman, kamar zai cinye jaririyar. Ranar suna yarinya ta ci suna Farida. Su Hajara an ƙara kama gida sai yadda suka yi da shi. Zubaida yarinyar Hajiya Suwaiba ta kasance mai harka da ƙawaye masu rawar kai. Ga su dai yara don a wannan lokacin suna JS1 amma ba su da labari sai na aure. Tun daga nan aure ya shiga ran Zubaida. Ba ta da wani buri da ya wuce tana kammala sakandare ta yi aure. Farida na da shekara 15 lokaci ɗaya Allah ya ba ma Hajiya Fatima ciki. Zo ka ga baƙin ciki gun Hajara. Ba yadda ba ta yi da bokaye da malamai a kan cikin ya zube ba amma Allah bai yi ba. Ranar wata Juma'a Hajiya Fatima ta fara naƙuda. Alhaji Suleiman yana kai ta asibiti ta haihu ta haifi yarinyar ta mace kyakkyawa mai kama da Balaraba. Lokaci ɗaya Alhaji Suleiman ya ji ƙaunar yarinyar ya shige sa, ya ji duk duniya ba abin da yake so sama da ita. Ranar suna jaririya ta ci suna Fatima Zahra. An yi shagali Naira ta yi kuka. Tun lokacin da Hajara ta fahimci akwai so mai tsanani tsakanin Alhaji Suleiman da Zahra, ta ƙudiri niyyar raba su. Zahra yarinyar ta taso da wani kalar ɗabi'ar bayyana tsiraicinta. Ba ta da kunya kwata-kwata, ba ta jin kunyar fidda tsiraicin. Shiga irin ta Yahudawa shi ne ɗabi'arta. Akwai ta da tsiwa ba ta barin ta kwana. Ba yadda mahaifiyarta ba ta yi a kan ganin ta canza halayyarta ba amma abin ya faskara. Tun abin ba ya damunta har ya fara damunta. Saboda yarinyar girma take yi abin na ƙara shiga ranta. Lokacin da Zahra ta gama firamare ta shiga sakandare ta yi wani abu wai shi ruruwar samari. Samari kala-kala za ka gani tare da Zahra. Tun daga nan aka fara zarginta da bin maza. Abin yana matuƙar ƙona ran mahaifiyarta. Yanzu Abbanta bai wani damu da ita ba don Hajara ta gama sa mishi tsanarta. Hantarar da Alhaji Suleiman yake ma Hajiya Fatima ya sa ta kamu da hawan jini. Yau da lafiya gobe ba lafiya. Wata rana Zahra ta dawo daga unguwa wani saurayi ya sauke ta a mota, caraf a kan idon Mama, wanda haka duk 'yan gidan suke kiranta. Falon Alhaji ta tafi ta sanar da shi cewa ta ga Zahra da wani saurayi suna iskanci a mota. A fusace ya fito ya zo ya same su zaune falo. Ruwan masifa ya fara sauke ma Hajiya Fatima da Zahra. Hakan ya tada mata da ciwon ta ya tashi. Ta faɗi. A gigice Zahra ta yo kanta tana jijjiga ta tana kuka. Kwananta 2 a asibiti Allah ya mata cikawa. Ba ƙaramin kuka Zahra ta sha ba don mamarta kaɗai ke son ta gidan. Ba yadda 'yan uwan Hajiya Fatima ba su yi ba akan a ba su Zahra amma Abbanta ya ƙi. Haka suka haƙura suka bar ta. Arman ta tashi cikin gata a gun Alhaji Suleiman. Don kamar ɗan cikinsa haka yake kallon sa. Arman ya tashi da buɗaɗɗen idon akwai sa da son mata, su ma kuma suna biye masa saboda yaron akwai kuɗi. Lokacin da Zubaida ta ƙare secondary school ta samu mominta da maganar aure take so, ita ba za ta tafi jami'a ba, sai in ta yi aure. Ko da Momi ta samu Dadi Zubaida da maganar fir ya ƙi wai dole sai ta gama jami'a. Ita ma tuɓurewa ta yi ta ce sai aure. Da ƙyar da dabara suka ja hankalinta ta haƙura ta ce za ta yi. Amma ita kaɗai ta san abin da take shiryawa. Rayuwar Zahra tana cikin ƙunci ba ta samun farin ciki Abbanta ba ya nuna damuwa da ita. Ga hantarar da ake mata gun 'yan gidansu, ga maganar duniya da kallon da ake mata wanda a zahirance ba haka yake ba. A gun mutum ɗaya take samun farin ciki gurin Hajiya Aisha wato Mami. Ita kaɗai ta riƙe amana ba yadda za ta yi.
Ba yadda ba ta yi da Zahra a kan ya ba ta ita ba bayan rasuwar mamanta amma ya ƙi. Yazid ya zama matashin saurayi mai jini a jika, wayayye ɗan boko mai ji da kansa, ga kyau. Ya gama karatun shi a London ya dawo Najeriya, yayin da ya ci gaba da kula da kamfanonin mahaifin shi, wanda Allah ya masa rasuwa tun shekaru 5 da suka wuce. Yazid ba abin da ya tsana kamar Zahra, don ko gidansu ta je ranar yini zai yi a ɗaki ko kuma ya bar gidan, haka ita ma ba ƙaunar kallonsa take ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya yayin da Zubaida ta sa rayuwarta cikin ƙazanta, saboda ba ta da wani aiki da ya wuce bin maza. Wannan kenan. Ci gaban labari. Yusuf suna fita bai zarce da Zahra ko'ina ba sai HB Specialist Hospital. Dama already ya ma abokin shi magana. Ba ɓata lokaci wata babbar likita Anty Yagana ta duba Zahra sosai ta tausaya mata, don sai an yi mata ɗinki. Cikin awa ɗaya aka gama mata dressing ta samu bacci. Magunguna aka rubuta, Yusuf da kanshi ya fita famasi ya siyo. Yanzu dakta ba zai yiwu mu yi tafiyar nan ba kenan, dole sai ta kwana? Gaskiya sai ta kwana saboda ka san ɗinki, ƙaramin mistake mutum ya yi yakan iya warewa. So sai ta kwana mu ga yadda abin zai yi zuwa goben. Iska mai zafi Yusuf ya furzar, "Ok alright, ba damuwa, Allah ya kai mu." A ɓangaren Yazid ko ranar bai iya tsinana komai ba, hatta masallaci bai iya zuwa ba, sai a gida ya rinƙa sallah yana addu'a yana kuka shaɓe-shaɓe ya yi har da majina. Idonsa duk sun kumbura, haka fuskarsa da ka gan shi ka san yana cikin mayuwacin hali. Ga shi so yake ya je gidan Mami ko zai ɗan ji sanyi a ranshi, amma bai san da wane ido zai kalle ta ba. Yana zaune kan abin sallah ya gabatar da sallar isha'i kenan ya jiyo buge-buge a ɗakin da Zubi ke ciki. Sai da ya yi addu'o'insa da tasbihai kafin ya tashi cikin ɓacin rai ya buɗe ya shiga. Ɗakin baƙi ƙirin kamar ba a halicci haske ciki ba. Torchlight ɗin wayarsa ya kunna ya dalle mata ido. Zubi gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Fuskarta duk ya kumbura, ya yi ja, ga fuskar cike da dry tears, bakinsa a rufe da bandeji sai sure-sure take yi. Yazid yana ƙarasawa gurin ya danƙo gashin kanta ya ɗago fuskarta, haɗi da sauke mata wani lafiyayyen mari, sai da ta shiɗe ta kusa suma. Fisge bandage ɗin bakinta ya yi ya daka mata tsawa, "Don ubanki mene ne?" Jiki na ɓari muryar tana rawa ta ce, "Wallahi yunwa nake ji." "Don uwarki ubanki ya kawo abinci ne?" Girgiza kai ta yi tana hawaye. "Ni sa'an ubanki ko sa'an uwarki da za ki min nodding? Oya ki buɗe bakinki ki min magana don kan uwarki." "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi bai kawo ba. Amma ka taimaka min don Allah ko ka maida ni gidan." Wani marin ya ƙara sauke mata. "Ke a jakantarki kina tunanin za ki ci bilis ne? Kin zo kin lalata min rayuwa kin raba ni da kowa nawa, kin raba ni da farin cikina matata tare da mahaifiyata, kin kawo min sauran wasu ƙattun banza." Shiru ya yi ya haɗa kansa da bango yana jin zuciyar shi kamar za ta ƙone don zafin da take masa. Ya fi minti 20 a haka kafin ya fita daga ɗakin ya rufo ƙofar. Wani kuka mai cin rai Zubi ta fashe da shi, tana regretting rayuwarta na baya. Yazid yana fita ya shiga mota ya tafi wani can unguwar talakawa. Wani almajiri ya gani ya fito daga wani gida hannun shi riƙe da roba. Fakin ya gefe ya fito ya nufi gun yaro. Almajiri alama ya mishi da hannu ya zo. Ba musu yaron ya zo gurin Yazid. "Mene cikin robar nan?" "Abinci ne ciki," ya faɗa yana buɗe robar. Baya Yazid yana toshe hanci. "Meye wannan?" ya faɗa yana pointing robar. "Tuwo ne miyar kuka." "Da Allah rufe shi." Rufewa ya tsaya yana kallon Yazid. "Ka ga ka bani wannan tuwon in baka 1000 ka sai abinci." Tun kafin Yazid ya gama faɗa yaron ya ce, "I wallahi na yarda," ya faɗa yana miƙa mishi robar. Ƙin amsa Yazid ya yi sai yaron ya nemo leda a wani provision shop ya sa a ciki kana ya karɓa ya ba shi kuɗin ya tafi. Restaurant ya wuce ya yi take away kafin ya tafi gida. A falon ya ajiye ɗaya ledar ɗaya kuma ya shiga ɗakin da Zubi take ciki. A inda ya bar ta haka ya same ta. Kujera ya jawo ya zauna gabanta ya ciro abincin ledar ya ajiye gabanta tare da buɗewa. Wani uban warin daddawa ne ya bugi hancin Zubi. Ta yi saurin kau da kanta gefe. "Ke me kake yi haka?" "Please don Allah ba na iya cin wannan, in dai a ni ne wallahi na ƙoshi." "To da kina tunanin a ubanki na kawo wa?" Nan dai shiru ta yi ba ta ce komai ba. "Oya buɗe baki." Ƙin buɗewa ta yi, ganin zai zabga mata mari ya sa ta buɗe ya tura mata loma a baki. Da ƙyar ta iya haɗiyewa tana hawaye. "Wallahi in baki haɗiye wannan kukan ba sai na ci uwarki," ya yi maganar ba alamar wasa.
Duk ta haɗiye kukan tana ci kamar ta yi amai. Yazid kuwa cikin mugunta yake ƙara damma mata loma. Sai da ya ga tana ƙoƙarin amai sannan ya ƙyale ta. "Zan yi sallah," ta faɗa cikin sanyin murya. Mugun kallo ya watsa mata, "Munafuka kawai, zan kunce ki ki yi sallah amma kina idawa zan mai da ke ɗaure." To kunce ta yi ya fita tare da sa ma ƙofar key. A ɓangaren Hajiya Momi kuwa tana komawa gida ta wuce bedroom nata ta saki wani ɗan marayan kuka. Na shiga uku na, halina ya bi 'yata. Ya Allah ka yafe mani, Allah na tuba. Kuka ta rinƙa yi tana surutai masu ma'ana da marasu ma'ana. Ranar ko ruwa ba ta sa bakinta ba. Lokaci ƙanƙani har ta faɗa ta fita hayyacinta. Damuwarta ɗaya Daddyn Zubi, ba ta san yadda za ta yi mai explanation ba. Meye ma za ta ce masa, 'yarsa karuwa ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka shi ma Yazid ko abincin da ya siya restaurant bai iya ci ba. Kwana yana sallah yana roƙon Allah da ya sanyaya zuciyar matar shi da Mami don su tausaya mai. Washegari, ƙarfe 6 Yusuf ya ɗauki hanyar Maiduguri bayan sallama da aka ba su, don yanzu da sauƙi don ko zafin ma kaɗan take ji. A natse Yusuf ke driving, duk wani motsin Zahra a kan idonsa. Motsi kaɗan ya tambaye ta me ke damunta. Daga ƙarshe dai seat ya kwantar mata ta kwanta bacci ya gaba da ita. Ba ita ta farka ba sai da suka shigo cikin Maiduguri. Tafiyar minti 40 ta kawo su bakin wani babban gida, wanda girmansa ya kusa cinye layin duk da girmansa. Horn ya mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga. A gate na ɗaya ya yi parking, a natse ya fito ya buɗe ma Zahra ƙofa. A hankali ta saukar da ƙafafuwanta ta fito. A hankali suke takawa saboda ƙafar Zahra. Ɗayan gate ɗin aka buɗe musu suka shiga. Suna zaune cikin wata haɗaɗɗiyar rumfa a kan rug ga kuma fruits gefe, cikin wani madaidaicin basket. Da sauri Anty ta taso ganin Yusuf da Zahra don ca za shi wani aiki. Dukkansu suka taso suka yo gurinsu. Cikin mamaki Anty ke kallon Zahran gaba ɗayanta da yadda take tafiya a buɗe. "Mai ya faru Yusuf? Ina ka ganta? Kai da ka je Lagos? Ka faɗa min man, mene ne ya faru?" Kama hannunta Anty ta yi suka shiga ciki, su twins suka bi bayansu. Shi kuma Yusuf ya wuce part ɗin shi. Ganin yanayin da Zahra ke ciki ya sa Anty direct ta wuce da ita toilet ta haɗa mata ruwan zafi mai gishiri ta shiga gasa ta. Sai da ta tabbatar ta yi sannan ta haɗa mata ruwan wanka ta fito. Ɗakin su twins ta je ta ɗauko mata normal wear da pant da bra. Ta je kicin ta haɗo mata lunch mai lafiya ta dawo ɗakin. Lokacin Zahra ta fito daga wanka tana zaune kan dressing chair tana shafa lotion. Ƙura mata ido Anty ta yi na kusan minti 10 har sai da ta juyo kana ta ɗauke idonta. "Ga kaya nan ki sa," ta faɗa tana miƙa mata. Amsa ta yi ta sa ba tare da ta sa bra ɗin ba, don nipple ɗinta tun da Yazid ya ta murmushe su ba su bar zafi ba. Pant ta sa ta dawo gefen Anty ta zauna. "Zahra," ɗagowa ta yi ta kalle ta ba tare da ta ce komai ba. "Me yasa ba ki son bayyana min damuwarki, ko ba ki ɗauke ni kamar mahaifiyarki ba?" Ƙasa ta yi da kanta ba ta ce komai ba. Kama kanta Anty ta yi ta yi packing ɗinsa. Ta janyo wani ƙaramin glass center table ta ɗaura abincin a kai. Da kanta ta yi feeding ɗin Zahra. Sai da ta tabbata ta ƙoshi sannan ta ƙyale ta. "Ki kwanta ki yi baccinki, don na san kin gaji. In kin tashi ga waya ki kira ni sai na haɗa miki ruwan zafi ko?" "To," ta ajiye mata wayar ta kan side drawer ta ja mata ƙofa ta fito. Ba ta fi minti 10 ba bacci ya ɗauke ta. Anty bedroom ɗinta ta tafi ta zauna bakin gado tana nazarin abubuwa da dama. Su twins suna zaune falo shiru kowa da tunanin da yake ran shi. Sallamar da Labaran ya yi ne duk ta dawo da su. Kaya yake shigowa da shi niƙi-niƙi manyan ledoji sun fi 20. Yusuf ne ya shigo ɗayan hannunsa zube cikin aljihun wandonsa, ɗayan kuma makullin mota. "Tana ina Anty?" ya tambaye su. "Tana ɗaki. Ku kira min ita." Tashi Salima ta yi ta nufi bedroom ɗin, ba a daɗe ba sai ga ta da Anty. Zama ta yi kan sofa ta zuba ma Yusuf idanu tana jiran jin mene ne ya faru. "Anty, ga kayan Zahra na sawa sai ku je ku sanya mata a closet, waɗannan atamfofin kuma sai a kai ɗinkin su." Kallon su Anty ta tsaya yi. "Yusuf, ka faɗa min abin da nake son ji man." Dan shafa lallausar gashin kanta ya shiga ba ma Anty duk labarin abin da ya faru, wanda ya ji Yazid ya faɗa har kwana a hospital ɗin da suka yi bai ɓoye ba. Nodding kai kawai Anty ta shiga yi tare da furta, "Zahra ya ma haka? Ya yi kyau." Yazid ya kasa samun sukuni a rayuwarshi, kullum yana cikin tunani. A cikin kwana 2 duk ya fice hankalinsa, ya rame ya yi baƙi ga ciwon zuciyar da ke ɗan taɓa shi. Yana zaune kan abin sallah ya gabatar da sallar asuba, ya jawo wayar shi ya kiran namba ɗin Mami. Tana kan dadduma tana azkar, wayar tana gefe ta kawo haske, alamun kira ya shigo.
Ganin sunan only son ɗin nata ya sa ta ƙi ɗagawa har ta katse. Sau biyar yana kira amma ko ɗaya ba ta ɗaga ba. Tana jin tausayin rayuwar da Yazid ke ciki, amma dole take dannewa don ta nuna mishi kuskurensa. Ganin ta ƙi ɗagawa ya sa ya kifa kansa da gado ya saki wani kuka. Sai da ya mai isarsa ya tashi ya wanko fuskar shi a bedroom ya dawo ya zauna bakin gado ya shiga wani duniyar tunanin. Yanzu ban san ta ya zan fara tunkarar Mami da maganar Zahra ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.